Kotu ta yanke wa Ramlat 'yar TikTok hukunci. An tura Murja asibitin ƙwaƙwalwa. Kotu ta kammala shari'a ta kuma yanke hukunci akan wannan 'yar TikTok ɗin, wato Ramlat Princess, wadda take tallatawa a bainar jama'a ƙuru-ƙuru ba ɓoye-ɓoye cewa ita 'yar maɗigo ce, har ma take cewa duk namijin da zai aure ta dole ne sai ya ba ta dama ita ma ta auro ta matar, wato dai sai ta auro wadda ita ma za ta dinga kwantawa da ita, wa iyazu billah. To yanzu dai bayan kama Ramlat da hukumar Hisba ta yi ta kuma miƙa ta gaban alƙali, alƙali ya ƙarƙare shari'arta ya kuma yanke mata hukunci, inda ya yanke mata ɗaurin gidan gyaran hali na tsawon watanni 7. Ma'ana dai za ta zauna ne a tsare a gidan gyaran hali na tsawon watanni 7. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Hisba a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanima Hausawa, ta yanke wa Ramlat Princess hukuncin ɗaurin wata 7 a gidan gyaran hali. Bugu da ƙari kuma, Ramlat ɗin za ta biya tarar kuɗi ₦50,000. Wato dai an yanke mata hukunci ne guda biyu da zaman gidan yari na wata 7 da kuma tarar kuɗi ₦50,000 da za ta biya. Ita dai wannan baiwar Allah, wato Ramlat Muhammad, wadda aka fi sani da Ramlat Princess ko kuma Ramlat Boutique, ana tuhumarta ne kamar yadda aka sani da yaɗa baɗala da fitsara da yawon banza da kuma rashin tarbiyya, wanda ya saba da sashi na 388 na kundin dokokin ƙasa. Alƙalin kotun da ya rarraba laifukan ne a lokacin da yake yankewa Ramlat Princess hukunci, inda ya ce akan laifin abin da shafi yawon banza ya yanke mata hukunci na ɗaurin watanni 3 a gidan yari, wanda a wannan hukuncin kotun ta bata zaɓi, wato idan ba ta son zaman gidan yari za ta iya biyan tarar kuɗi ₦20,000, wanda idan ta biya shikenan magana ta ƙare, ba sai ta je gidan yari ba. Sai kuma laifi na biyu wanda shine yafi tsauri, wato laifin fitsara, wanda a kansa Ramlat ta nemi sassauci daga gurin alƙali, kuma an yanke mata hukuncin ne a bisa sassaucin da ta nema, wanda kuma shine zaman gidan yari na watanni 7 cif cif, babu kuma zaɓin tara. Wato dai wannan hukuncin ya tabbatar da cewa dole ne Ramlat ta je gidan yari ta watanni 7. A lokacin da aka yanke wa Ramlat wannan hukunci, ta fito a cikin yanayi na kuka da nadama, ta yi bayani a taƙaice, wato akan wannan kaddara da ta faru da ita ta ɗauri a gidan yari na watanni 7.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boutique kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma kuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkan Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allah ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Gama PRP jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, ta bayar da umarni da a gaggauta miƙa Murja asibitin ƙwaƙwalwa, wato asibitin masu taɓin hankali, wanda a wata Hausar ake cewa asibitin mahaukata, domin kuwa alƙali ne yana so a fara tabbatarwa ma shin Murja tana da hankali ko kuwa mahaukaciya ce. Ita dai Murja ana tuhumarta ne akan laifuka ƙwarara guda 3. Na farko shine tada hankalin jama'a, na biyu kuma shine kalaman baɗala da yaɗa baɗala, sai kuma tuhuma ta uku, wato razana al'ummar unguwar da take zaune, wato unguwar Tinshama wanda take a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. A wani ɓangaren kuma ana zargin Murja tana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wanda wannan ne babban dalilin da ya sa kotu ta sa a kai Murja asibitin ƙwaƙwalwa domin a tabbatar da hankalinta. Wato kar a zo a ta tafka shari'a kuma ba a sani ba ma ashe tana da taɓin hankali. Kotu dai ta lura ne da wannan matsala ta shaye-shayen Murja a lokacin zaman wancan kotu da aka yi wanda ya gabata, inda Murja ta je kotun a yanayin da bata cikin hayyacinta. Kuma daga cikin umarnin wannan kotu na zaman yau, Murja za ta kasance a ƙarƙashin kulawar hukumar Hisba ta Kano, kuma Hisba ɗin za ta dinga kaiwa kotu akai-akai halin da ake ciki. Daga ƙarshe alƙalin kotun ya ɗage wannan zama na shari'ar Murja har zuwa nan da watanni 3 masu zuwa, wato za a dawo shari'ar ne idan Allah ya kai mu a ranar 20 ga watan Mayu na wannan shekarar ta 2024. Abubakar Haruna Galadanci ya halarci zaman kotun, ga kuma abin da ya ɗauko mana a taƙaice.
To, a halin yanzu dai masu kallonmu da sauraronmu, A nan muna kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu a wannan rana ta 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, wanda kuma a yau ne kotun ta sa za a dawo kotun domin ta faɗi martaninta a dangane da batun neman belin yarinyar nan Murja Kunya da kotu ta sa za a dawo kotun yau domin ta faɗi martaninta. Kuma a yau dai an riga an dawo kotu, to sai dai a tashin farko lauyoyin gwamnati ba su zo kotun ba. Gashi a daidai wani lokaci da misalin ƙarfe 8 da minti 58 na safiya lauyoyin gwamnati ba su zo a kotun ba. Kazalika kuma kotu ta zauna ta karanta wato abin da ta faɗa martaninta a dangane da abin da ta ce za ta faɗa akan wannan shari'a. Kuma ta bayyana cewa la'akarin da ta yi tun a waccan rana na yanayi na maye da kuma wato yanayin cikakken nutsuwa da ita Murja Kunya take ciki, a kotun ta yi umarni cewa da aka yi ta wajen likitan ƙwaƙwalwa. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya yi umarnin cewa da a kai ita Murja Kunya wajen likitan ƙwaƙwalwa domin ya duba kwakwalwarta, kuma za ta kasance ne a hannun hukumar Hizba, yayin da daga lokaci zuwa lokaci ita hukumar Hizba za ta dinga wato ainihin abin nan kawo kotu bayanai na yadda al'amura da duka wani abu da ya faru yake kasancewa. Kuma mai sauraro, kamar yadda kake gani a halin yanzu motar da aka kawo ita Murja kenan, gashi nan sun ɗauke ta sun tafi, wanda kuma alkali ya bayyana cewa sai ranar 20 ga watan 5 za a dawo kotun domin bayyana wa kotu yadda bayanai da kuma abin da za yake na gaba za a dora a kai.
To wannan ruling ne wanda kotu ta karanta, wannan kotu ta shari'a, kotu ta PRP, kuma an kawo Murja Ibrahim Kunya ne daga tunda kamar dama abin da aka sani ne shine daga baya lokacin da aka zo aka karanta mata ranar 13 ga wata, lauyoyi sun zo, lauyoyin gwamnati ne sun karɓe ta for further investigation activities. To sun gama Su faɗa bincike.
Wato su faɗaɗa bincike kenan.
Kuma bayan sun gama sun dawo da ita a matsayin aran da suke a gaban kotu. Kuma kotu ta tsaya ta yi duba ga cewa wannan yarinya tana da matsala kamar ta ƙwaƙwalwa, saboda kotu ta danka ta a hannun Hisba tare kuma da kulawar likitan ƙwaƙwalwa, sannan kuma a ajiye ta a ɓangaren masu kula da masu buƙata ta musamman kenan, kamar waɗanda suke da 'yar matsala wanda za a ringa kula da su, za mu iya cewa a turance rehabilitation center. To an za a ajiye ta a nan tsawon wannan wata 3 da aka ɗaga zuwa ranar 20 ga watan 5, wanda za a dawo wannan kotu don ci gaba da wannan shari'a. A fahimtar kotu shine wannan ita Murja Ibrahim Kunya tana da matsala ta ƙwaƙwalwa, kuma ana mata kallon mata da hankali saboda duba da abubuwan take yi. Mutum mai hankali normal mutum ba zai ci gaba da abin da take yi ba. Don haka kotu ta ga cewa a je a fara caji kwakwalwar tukunna a gani cewa menene yake damunta ma kafin ma a zo a dora, don gudun kada a je ma a yi ana shari'a ma wala Allah ko ba ta da hankali ko makamancin wannan.
Daga nan kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu, Abubakar Haruna Galadanci nake cewa ku kasance lafiya.